أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙahar ƙaddar saduwanmu cikin wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take ya Ubangiji, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka wanda suke tare da Alkanawi cikin wannan dare, kamar yadda sanarwa ya gabata, yau dai za a yi ta ta ƙare bi idnillahi ta'ala. Yau dai za a jijjige, yau dai za a tumɓuke, yau dai za a sassaƙe abinda wa'annan mutane suka fake da wannan abu suka ɓata addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda duk wata shirka da suka yaɗa cikin al'umma, to wannan hanyar ta nan suka bi suka yaɗa ta. Duk wani kafirci da suka shigo da shi cikin al'umma, to wannan hanyar ita suka bi suka yaɗa wannan kafirci suka shigo da shi. Shine ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙuru-ƙuru, wanda in kana so ka jijjige jijiyoyin ɗariƙa, to in ka jijjige wannan to ka gama tashin ɗariƙa daga aiki. In Allah ya yarda, da izinin Allah yau za mu jijjige. Kuma ina ƙara kira ga 'yan ɗariƙa, ba zage-zage za ku tsaya a comment ba, ba na karantawa wallahi, yanzu ma na kulla comment, ba na ganin kowa. Da haka in ɗariƙa ta haife ka kuma za ka iya kare ta, kana ganin addini ce, don Allah idan na gama karatu na sa number waya, don Allah kai kira. Kar ka tsaya ka ɓata lokacinka kana ta zage-zage a comment. Wala ba na karanta, ban gani ba, ba na jin komai sai karatu. In dai za ka yi zagi da surutu, ba ni da buƙatarsa. Da haka da Allah ka gayyato shehunanka, da Allah ka gayyato abokanka, da Allah ka gayyato malamanka, ka ce yau Alkanawi ya zauna zai jijjige jijiya da asali da aka kafa ɗariƙa, shine ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙuru-ƙuru, ido da ido, wanda duk wani abu da Shehu Tijjani ya faɗi, ya faɗi ne a bisa wannan hanyar. Kuma wannan hanyar wallahi ba za a tabbatar da ita ba sai an yi ɗayan abubuwa kamar haka. In ma dai a yi jahilci a ilimance, sa'an nan a tabbatar da ana ganin Annabi ƙuru-ƙuru. In ma kuma a yi tsantsatsagwaran son zuciya, sa'an nan a tabbatar da ana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙuru-ƙuru. In ma kuma a fifita mazhaba ko a fifita wata fahimta, a karya ƙa'idodin ilimi, sa'annan a tabbatar ana ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ƙuru-ƙuru. Ɗayan wa'annan abubuwan da shi ne ake tabbatarwa ana ganin manzon Allah. Amma in dai aka tsaya a ƙa'ida na malima, aka tsaya a tsantsar karatu, to wallahi ba za a fita da natija cewa ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru ba. Wanda insha Allahu yau za a yi ta ta ƙare. Dan Allah ku tara, dan Allah ku kira. Zan baka dama ko awa ɗaya ne ko awa biyu ne.
Zan ma shiru ka zuba wa al'umma karatu, amma kar ka zo min gaya. ‘Yan uwa, ‘yan ɗariƙa suna da abin da suka dogara da shi na cewa ana ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ƙuru-ƙuru, ta hanyar son zuciyarsu suka bankara abin da malama suka shimfiɗa na karatu, suka keta wata ƙofa wacce malama suka hana keta ta, sa'annan suka tabbatar da wannan. Zan fara sa jahilin prop yayi wannan da'awa, sa'annan sai in koma na buɗe littafi na biya wa jahilin prop karatu, wanda in ba ku manta ba karatuttukan da na biya masa a halka ta ɗaya da ta biyu, wanda ya tabbata cewa jahili ne a ɗariƙar. To daidai nan zan ɗan yi wato wani sharar fage, sa'annan na ci gaba da biya masa karatu cikin ɗariƙar. Gashi zan sa shi zai yi bayani, saboda mu ba shi dama. Tsaya ku ji abin da yake cewa. Gashi zai yi magana.
Da kuke ganin su, wannan hanyoyi guda uku da kuke ganin su, dukkan su hanyoyi ne ma'arufai a cikin shari'a. Shari'ar musulunci ta san su, ta tabbatar da su, ko ta hanyar riwaya daga wani, misali kamar al-Imam al-Bukhari, daga wane, daga wane, daga wane zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ta hanyar mafarki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai mafarki da shi ya baka wani abu, ko ta hanyar ru'yatuhu ya qazatan. To waɗannan hanyoyin da mu da wahabiyya mun yi ittifaki a abu guda biyu. Riwaya mun yadda da ita, mafarki mun yadda ana yin mafarkin manzo Allah ya faɗi wani abu. Hanyar da wahabiyya suke inkari shine wannan ru'yatuhu ya qazatan ba'da wafatihi, ganin manzon Allah ido da ido ba'da wafatihi, bayan manzon Allah yayi wafati. To wannan a nan gurin shi kuma zaka samu.
To wannan maganar tasa ƙarya ne, jahilci ne da wawaitar da hankalin wawaye. Yace hanyoyi uku ne ake karɓar abu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace imma ta hanyar ruwaya, na ɗaya kenan, an wane an wane har izuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace hanya na biyu imma hanyar mafarki, hanya na uku imma hanyar ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙuru-ƙuru. Yace wai shari'ar musulunci wayannan hanyoyin ta san da su, to ƙarya yake yi. Sai yace kuma sun saba da wahabiyya a hanya ta ƙarshe ta ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙuru-ƙuru. Ƙarya yake, kai ya sa wahabiyya sun saba da malaman musulunci ya kamata ya ce sun saba da waɗanda suka kawo hadisin da su waɗannan suke fakewa, suke murɗa su, suke canja shi, suke karya ƙa'idar ilimi, suke tabbatar da ganin manzon Allah. Amma ba sai ka sa wahabiya ba. Hanya ta farko ya faɗi a ƙarshe yace kamar irin su Imam al-Bukhari, kamar irin su Imam al-Bukhari ya faɗi an wane an wane an wane har izuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya faɗi haka. Hanya na biyu mafarki, sai ce hanya ta uku ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru, wai sun saba da wahabiya. Ba da wahabiya kuka saba ba, da malaman addinin musulunci kuka saba. Ba za mu sa wahabiya ba, da abin da kaka za mu baka amsa. Hanya ta farko ya ce irin su Imam Bukhari shine an wani an wani an wani har izuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hanya ta farko kenan. To amma ga mai hankali da Allah, da ya ce hanya ta uku wahabiya sun saba da su ko da sauran musulmai, da Allah tambayar da za ka yi masa in kana da hankali, Imamul Bukhari wanda shi ya sa a hanya ta farko cewa an wane an wane an wane ta hanyar ruwaya, da Allah ya yarda da hanya ta ukun nan? In ba Imamul Bukhari ba, sauran malama na hadisi da Allah sun yadda da wannan na ukun cewa ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru ya bada abu. Sauran malama na hadisi wanda su suke gaya mana zantuka na Annabi Muhammad sun yadda da wannan hanyar ta uku.
Amsa shine ba su yarda da shi ba. Saboda babu malami na hadisi kamar irin Imam Bukhari ko Muslim ko Nasa'i ko Tirmizi ko Ibn Majah ko sauran malama na hadisi da suka ƙulla babi na ganin Annabi Muhammadu ƙuru-ƙuru, duk babu. Abin da yasa na fara kawo Imam Bukhari shine shi ya kawo hadisin da 'yan ɗariƙa suka juya, suka murɗa, suka karya ƙa'idodi na karatu, suka ce shi wannan hadisin shine hujjarsu ana ganin manzo Allah ƙuru-ƙuru. Shi yasa na fara ka Imam Bukhari. Abin da zai ɗaure ma kai shine Imam Bukhari wannan hadisin na marra'ani fil manami fasayarani fil yaqazati ya kawo shi ne a cikin babu marra annabiya sallallahu alaihi wasallam fil manami, babun wanda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama cikin bacci, ba fil yaqazati ba. Kaga ashe wanda ya kawo hadisin shi karan kansa ba ya kawo hadisin ba ne dan ya kafa babin cewa ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru, ba dan haka ba ne. Ya kawo hadisin ne dan ya nuna cewa ana ganin manzon Allah a cikin bacci. Shi yasa ya kawo wannan hadisin, kuma shine hadisi na farko cikin babin. In ka duba cikin Sahihul Bukhari shine hadisin farko. Amma abin da yasa ya kawo shi, ya kawo ɗansu sauran ruwayoyin, kaga a ƙulla a tarjaman babin bai gaya ma ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru ba. Kuma ba shi kaɗai ya kawo ba, sai ya kawo sauran waɗansu hadisai a ƙarƙashinsa. Amma dai abin da yake so ya gaya ma shi Imamul Bukhari cewa wannan hadisin da ire-irensa in ka tattara su suna cikin babin ganin manzon Allah a bacci. Suna cikin babin ganin manzon Allah a bacci, ba a farke ba. Shi yasa ya ce babu marra annabiyya sallallahu alaihi wasallama fil manam, babun wanda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin bacci. Tsaya in nuna muku kafin mu komo karatun. Kaga wannan Fathul Bari ne, Fathul Bari ne, kaga Fathul Bari ne, sharhi ne na Sahihul Bukhari. Gashi cikin babin da Imam al-Bukhari ya kulla, kaga ya ce babu marra annabiyya sallallahu alaihi wasallam fil manam, babin da zai magana akan wanda ya ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama fil manami, cikin bacci, ba fil yaqazati ba. Sai ya janyo isnadi har izuwa wannan Abu Huraira. Abu Huraira ya ce sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama yaqul man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqaza wala yatamassalu ash-shaytanu bi. Kaga shi Imam al-Bukhari ya kawo hadisin ne cikin babin ganin manzon Allah a bacci, ba wai cikin babin ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru ba. To wannan abu na farko kenan. Shi yasa da malaman musulunci suka saba, da malaman hadisi suka saba, ƙarya yake yi, ba da wahabiya suka saba ba. Da malaman da suka kawo hadisin da su ne suka saba, da malaman da suke rawaito hadisin da su ne suka saba, amma ba da wahabiyawa ba. Shi yasa ina tahaddi da Allah cikin malaman nan na musulunci waɗanda aka san su a fannin hadisi, waɗanda suka rawaito hadisi, da Allah ka kawo mun mutumin da ya ƙulla wani babi na ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru. Amma saboda ya raina wa 'yan ɗariƙa hankali sai ce wai sun saba da wahabiya. Ka ce sun saba, kun saba da malaman hadisi, kun saba da malaman musulunci. Ku suwa? Ku sufaye da kuka zo da cewa ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru. Amma ba malaman hadisi da suka kawo wannan hadisin ba. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, ya so ya soki hanyar su Imamul Bukhari wanda zan danna. Kamar yadda kuka san al'ada wa'annan mutanen, wallahi in ka so ka rusa ɗariƙa, wallahi za su so su rusa addinin musulunci.
Wallahi saboda su kare wannan ɗariƙar. Haka in ka so ka rusa ɗariƙa, wallahi za su yi ƙoƙari su rusa zancen manzon Allah, su rusa zancen Allah, su rusa zantuka na malama kakaf, saboda su bawa wannan ɗariƙar kariya. Haka suke, saboda ɗariƙar nan tafi Allah a wajensu, tafi manzon Allah, tafi duk wani ƙa'ida na karatu. Wa'annan shehunan gaba suke da kowa. Da haka ku bari ya ƙarasa faɗi ku ji yanda zai soki hanyar Imam Bukhari, wanda duk yana haka ne saboda ya tabbatar da ɗariƙa. Sannan sai mu je mu fara karatu kai tsaye.
Wannan hanyoyi guda uku da kuke ganin su, dukkan su hanyoyi ne ma'arufai a cikin shari'a. Shari'ar musulunci ta san su, ta tabbatar da su, ko ta hanyar riwaya daga wani, misali kamar al-Imam al-Bukhari, daga wane, daga wane, daga wane zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ta hanyar mafarki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai mafarki da shi ya baka wani abu, ko ta hanyar ru'yatuhu ya qazata. To waɗannan hanyoyin da mu da wahabiyya mun yi ittifaki a abu guda biyu. Riwaya mun yadda da ita, mafarki mun yadda ana yin mafarkin manzo Allah ya faɗi wani abu. Hanyar da wahabiyya suke inkari shine wannan ru'yatuhu ya qazatan ba'da wafatihi, ganin manzon Allah ido da ido ba'da wafatihi, bayan manzon Allah yayi wafati. To wannan a nan gurin shi kuma zaka samu musulmai na duniya zaka iya cewa 70% na musulman duniya duk sun karɓi wannan hanyar, bai wuce 30% ba ne da zumuran wahabiya su ne ba su yarda da shi ba. Don haka hanyar da ake karɓan abu daga annabi, riwaya, kaman al-Imam al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari ɗin nan ya rawaito mana ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma kar ku mance shi ma al-Imam al-Bukhari da ya rawaito mana, wanda littafinsa shine asahhul kutubi ba'da al-Qur'ani, shi ma fa bai ga annabi ba, domin
Yawwa, kun ji ko? Kaga wannan yanzu so yake ya soki, ya rusa, ya raunata hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda ya ba ɗariƙa kariya. Yayi ƙoƙarin sawa al'umma shakku. Shi yasa nace jahilin prop, irin hanyar prop da ya tashi cewa ai ta hanyar ruwaya Imam al-Bukhari an wana an wana har ya rawaito, wai sai ce wai kakkumanta, wai duk da littafin Imam al-Bukhari shine asahhul kutub, wai amma shi ma fa bai ga manzon Allah ba. Mun yadda gaskiya ne bai ga manzon Allah ba, amma da Allah kawai ci yayi ya ƙoshi ya zo ya ce manzon Allah ya ce. Kawai ci yayi ya ƙoshi, ƙarya yi wa manzon Allah kenan tunda bai ga. Wato wannan sa shakku ne da raunata abin, saboda kada wai kaga a'a ai kai kana takama ma da cewa ai an rawaito hadisi daga wane daga wane daga wane daga wane har zuwa manzo Allah, wato dan ya sama shakku game da wannan, kada ma ka zaci cewa wani abu ka taka, to shi Imam Bukhari shi ma bai ga manzon Allah ba. To wannan kawai riba kenan. To mu koma kamar yadda ne bayani na nuna, wato wannan hadisin wanda shine hujjarsu, man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqazati. Wallahi ba a tabbatar da ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru ba da wannan hadisin sai da aka karya ƙa'idodi na karatu, sai da aka rusa duk abin da malamin hadisi suka shimfiɗa, sa'an nan aka tabbatar da wannan fahimtar. Su malama na hadisi suna da ƙa'idodi da suke bi idan za su yi magana akan wani babi guda. Shi yasa in kana so ka gane haka, ka ɗau Bulughul Maram. Bulughul Maram in ka ɗauka kamar ka ce babul wudu, babin da zai magana akan alwala, zaka ga ba hadisi ɗaya yake kawowa ya tabbatar da alwala ba. A ƙarƙashi sai ya kawo waɗansu hadisai, ƙila biyar, ƙila shida, ƙila ma bakwai, wani ƙila wani takwas ma, amma dai baya kawo hadisi guda ɗaya ya tabbatar da alwala, baya haka. Wannan kuma shine ƙa'ida na karatu.
Kamar yanda Imam al-Bukhari da ya kulla babun babu marra annabi fil manami, babun wanda ya ga annabi cikin bacci, ba wai marra ani fil manami fasirani fil yaqazati kawai ya kawo ba, ya kawo ƴan su hadisai saboda ya nuna ma hanyar da suke bi gurin tabbatar da wani abu na hukunci. Ba sa cewa sun makale wa hadisi ɗaya a shine za su zartar da hukunci su kafirce wa sauran hadisan, ba sa haka. Shi yasa zaka ga hatta gurin rubuta hadisi ba sa rubuta hadisi ta fuska guda ɗaya. Haka kamar yanda malama suke faɗi, saboda in ka rubuta hadisi ta fuska guda ɗaya to ba za ka fahimce shi ba. Haka Ibn Ma'in yake faɗi, kamar yanda al-Imam Khatib al-Baghdadi ya kawo a cikin Al-Jami'u li Akhlaqir Rawi wa Adab sami', ya kawo wannan daga Ibn Ma'in. Ibn Ma'in ke cewa law lam naktub al-haditha min 30 wajhan ma aqalnahu. Yace ba da ban muna rubuta hadisi ta fuskokai guda 30 ba, a wata ruwayan ma fiye da haka, ya ce da ba za mu fahimce shi ba. Kaga in zaka rubuta hadisi sai ka rubuta shi ta wannan fuskar, ta wancan fuskar, ta wancan fuskar, sa'annan ka fahimci wani saƙo ne ke cikin hadisin. Kamar yadda Imam al-Qurtubi yake faɗi, ya ce wal hadisu kal qur'ani yufassiru ba'dahu ba'dan. Yace hadisi da ka gan shi kamar alqur'ani ne, shashi yana fassara shashinsa. Haka al-Imam al-Alusi ya faɗi shi ma irin wannan magana, nassan bi nassin, lafzan bi lafzin, ya ce wal hadisu kal qur'ani yufassiru ba'dahu ba'dan. Yace hadisi da ka gan shi kamar alqur'ani ne, shashi yana fassara shashi. Haka in ka duba Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid shi ma haka yayi wata magana mai irin wannan, wanda yake cewa idza jtumi'at turuqul hadisi yustadallu bi ba'dha ala ba'din wa yujma'u ma yumkinu jam'uhu wa yazharu bihi al-murad. Abin da yake cewa ya ce idza jtumi'at turuqul hadisi, ya ce idan aka tattara hanyoyin hadisi, ya zo ta wannan hanya, ya zo ta wannan hanya, sai ce yustadallu bi ba'dha ala ba'd, ya ce ana kafa hujja da shashin wa'annan hanyoyi ga wannan shashin na wa'annan hanyoyin. Yace wa yujma'u ma yumkinu jam'uhu, sa'annan akan hada abinda za a iya hadawa, zai yuyu a hada. Yace kuma wa yazharu bihi al-murad, sai abinda ake nufi da hadisin sai ya bayyana. Shi yasa kamar yanda Imam Ahmad shi ma yana da irin wannan maganar, yake cewa idan baka tattaro hanyoyin hadisi ba, ya ce ba za ka fahimce shi ba. Yace saboda alhadisu yufassiru ba'dahu ba'dan, shi hadisi shashi yana fassara shashi. To a ƙa'ida baka ɗaukan hadisi guda ɗaya wanda kuma yake mushkil, wanda malaman hadisin sun bashi wannan lafazin na cewa shi wannan hadisin in ka ɗauke shi da wannan ma'anar da kake ta cewa ai za a ga annabi ƙuru-ƙuru, to wannan mushkil ne. Kamar yadda al-Imam Ibn Hajar ya faɗa haka, zan buɗe in nuna. Ya kirawo ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru da ido ya ƙazatan da cewa wannan mushkil ne, kaga kuma malamin hadisi ne. To shi yasa baka tabbatar da ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru, wallahi sai ka karya ka'idodin ilimi, wallahi sai ka fifita fahimtar ka ta kuskure akan ka'idodi na karatu, wallahi sai dai jahilci zai kai ka ka tabbatar da ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙuru-ƙuru. Da haka kai tsaye mu bar abin ga ahalinsa, mu bar abin ga ahalinsa. Kamar yanda ya ce wai cewa hanyoyi biyu sun sami ittifaqi da wahabiyya, cewa ai ta hanyar ruwaya a karɓi abu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ta hanyar bacci, sai ya ce sai kuma wai ta hanyar ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru.
Wai wayannan hanyoyin shari'ar musulunci ta san su guda uku. Wai sai ya ce na ƙarshe ne ganin manzo Allah ƙuruƙuru suka saba da wahabiyya, wanda ƙarya yake kamar yadda na faɗi, ba da wahabiyya suka saba ba. Wanda yanzu zan yi wani abu kuma zan yi tahaddi wa duniyar ɗariƙa. Ni zan kawo wanda ba wahabiye ba, zai kore, yayi raddi, yayi kaca-kaca da fahimtar ana ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ƙuru-ƙuru. Wanda a wannan lokaci kuma ina tahaddi da Allah ga duniyar ɗariƙa, in kun haifi ku kawo wani malami guda ɗaya wanda ba sufi ba da ya yadda ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru, wanda ba sufi ba. Ni zan kawo malami guda ɗaya wanda saboda kada in ba ku aiki ne da yawa, malami guda ɗaya zan kawo yayi kaca-kaca da ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru. Ko kuma in kun haifu ku kawo wani malami da ya yadda ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru wanda ba sufi ba, wanda ba sufi ba, ku kawo malami ɗaya. Wannan abu ne naku na sufaye kuka keɓanta da shi, kakka shigo da shi cikin musulunci. Malaman hadisi ba su san shi ba, malaman hadisi ba su yadda da shi ba, saboda suna tafiya ne bisa ƙa'idodi. Ba ka tsayawa ka ɗauko hadisi guda ɗaya wai ka ce shi ne hujjarka. Shi yasa yana daga cikin tambaya ta jahilci da in ka zo ana tattaunawa da kai, wai sai ka ce hujja na ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru, man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqazati, wai sai ka tsaya ka ce hadisin ya inganta ko bai inganta ba. Kaga wannan tambaya ce ta jahilci, wanda ba wai dan abu ya inganta sa'an nan yake zama hujjarka ba. A'a, kakan iya samun abin da ya inganta amma ba hujja ne gare ka ba. Shi yasa mahallin niza'i shine ba wai magana inganci ake ba, magana cewa dalalar wannan hadisin, dalalar wannan hadisin da ke cikin babin ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru, shin in an tattaro ƴan uwan hadisin za a fitar da wannan natijar na ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru ko ba za a fitar ba? Amsa shine har duniya ta nade ba za a taɓa fitarwa ba, sai dai idan an yi son zuciya, an kafircewa waɗansu shashin hadisai, an yadda da waɗansu. To kaga wannan za a bi son zuciya a tabbatar da ana gani. Wannan kenan. Da haka mu koma mu gani malaman hadisi za mu ba su dama su yi aiki. Yanda na faɗi na ce zan kawo wanda ba wahabi ba yayi kace-kace da ku. Idan ɗariƙa ta haifi ta kawo ɗaya wanda ba sufi ba da ya yadda ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru. Wannan littafin Fathul Bari ne, wanda sharhi ne na Sahihul Bukhari. Gashi Fathul Bari wanda al-Imam Ibn Hajar, ai ba wahabi ba ne. Za mu bar fanni ne ga ahalin fanni yanda kuke faɗi ko cewa mu ba sufaye ba ne, mu ban muku ɓangaren ku. To za mu bawa malaman hadisi masu sharhin hadisin manzon Allah ɓangaren su. Za mu gani za a fitar da natijar ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru. Gashi nan cikin Fathul Bari, sharhi na Sahihul Bukhari na al-Imam Ibn Hajar, cikin mujalladi na 12. Mu koma mu gani. Gashi in muka duba cikin shafi na 503, shafi na 503 gashi, shafi na 503 gashi, shafi na 503, shafi na 503, za mu gani cewa shin ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru kamar yadda kuka faɗi ko a'a sai da kuka kauce wa ƙa'idodi na karatu, kuka bi son zuciya, sannan kuka saba wa malaman fannin, sannan kuka fitar da wannan ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru ɗin. Gashi Fathul Bari ne, Fathul Bari ne, mujalladi kuma na 12. Gashi mujalladi na 12 cikin shafi na 503. Gashi shafi na 503 gashi. Mu koma gashi ya ce babu marra annabi sallallahu alaihi wasallam fil manam. Yace babun wanda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama cikin bacci. Nace daga nan zaka fahimci cewa shi karan kansa imamin da ya rawaito muku hadisin Shi karan kansa bai fahimci ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru ba da wannan hadisin. Shi karan kansa, saboda ba ya kawo shi ba ne cikin ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru, kuma shi ya fara kawowa a cikin wannan babi, shine hadisin farko. To kaga tun daga nan za ku fahimci cewa sai da kuka karkacewa malaman hadisi sannan kuka haifar da son zuciyarku kuka tabbatar da ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru. Imam al-Bukhari bayan ya koro isnadi har ya tike zuwa ga Abu Salama, ya ce anna Aba Hurairata qala, ya ce lalle Abu Huraira ya ce sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqza wala yatamassalu ash-shaytanu bi. Qala Abu Abdullah qala Ibn Sirin idza ra'ahu fi suratihi. To mu koma mu ji yaya zai yi sharhin wannan hadisin. Gashi bayan ya koro har izuwa nan sai ya zo gashi zai yi sharhi, sai ce qauluhu, faɗin samar ra'ani fil manami fasayarani fil yaqazati, sai ce zada Muslim min hazal wajhi. Bukhari fa ke wa sharhi fa, ba Muslim ke wa sharhi ba, amma dan ka gane cewa sai kayi jam'u atrafil adilla, sai kayi jam'u ahadisil bab, sa'an nan zaka tabbatar da wani hukunci. Baka zuwa ka fake wa wata ruwaya wai ka tsaya kawai ita kai imani da ita. Afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd, ka kafirce wa sauran, ka ce ɗaya kawai, ɗayan ma mushkil, ka ce a shine wannan, sai ka shiga cikin faɗin Allah wa ammal ladina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha min ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili. Su ne wa'anda suke bin mushkil, suke bin mutashabih, masu datti a zuciya, su ne suke tsayawa akan guda ɗaya. Amma malama sai sun yi jam'u ahadisul bab, sai sun tattaro hadisin babin sa'annan su tabbatar da hukunci. Ba sa ɗaukar ruwaya ɗaya su tabbatar. Shi yasa kaga wannan Ibn Hajar ne, malami ne, babban malami, amirul mu'minina ne na malaman hadisi, zai yi wa Bukhari sharhi, amma sai da ya ƙara ruwayan Muslim saboda kada ya tsaya a wannan ruwayar yayi irin yanda kuka yi. Kaga ka'ida ta farko da kuka fara karyawa kenan, ba ku yi jam'u ahadisul bab ba. Amma ga Ibn Hajar zai yi, sai ce zada Muslim, ya ce Imamu Muslim ya ƙara min hadal waji, kaji ta wannan fuskar. Kaga zancen Ibn Ma'in ya fito cewa laulam naktubil hadisa min 30 wajhan ma aqalnahu, ba da ban muna rubuta hadisi ta fuskokai guda 30 ba da ba mu fahimce shi ba. Kaga shi ma yanzu yana so ya fahimci wannan marra'ani fil manami fasairani fil yaqazati, sai ya ƙara wata fuska ta Imamu Muslim, ya ce zada Muslim min hadal wajhi, ya ce Imam Muslim ya ƙara ta wannan fuskar, aw faka annama ra'ani fil yaqaza, sai ya ce haka za bi shakki, hakan nan da shakka. Yace wa waqa inda al-Isma'ili fi at-tariq al-madhkura faqad ra'ani fil yaqaza. Kaga akwai kuma wani man ra'ani fil manami faqad ra'ani fil yaqaza. Kaga wannan duk yana tattaro ma a hadisul bab ne, ya ce badala qawlihi, a maimakon faɗin sa fasayarani, shi kuma wannan sai ya zo man ra'ani fil manami faqad ra'ani fil yaqaza. Kaga wannan duk yana jamu a hadisul bab ne. Sai ya ce wa misluhu, kaga dai har yanzu yana tattaro ma, ya ce wa misluhu, irin wannan dai kwatankwacin sa, ya ce fi hadisi Ibn Mas'ud inda Ibn Majah, ya ce haka ya zo cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud a wajen Ibn Majah, ya ce wa sahahu Tirmidhi, hakan nan Imam Tirmidhi ya inganta shi, wa Abu Awana, da Abu Awana, ya ce wa waqa'a inda Ibn Majah, hakan nan ya zo dai a wajen Ibn Majah min hadisi Abi Juhaifa Faka annama ra'ani fil yaqaza. Kaga wannan diye ne ma jam'u ahadisul bab ne. Shi yasa nace duk wanda ya zo ya tsaya a iya marra'ani fil manami fasirani fil yaqazati, ya ce ai ana ganin manzon Allah kurukuru, sai da ya karya ka'idodi na malima na hadisi, sai da ya bi son zuciyarsa, sai da ya rusa duk wani ilimi, sa'annan ya tabbatar da ana ganin manzon Allah kuru-kuru. Shi yasa jahilci ne ka tsaya kawai a cewa man ra'ani fil manami fasirani fil yakazati, ka ringa cewa wai ya inganta ko bai inganta ba. In ya inganta ba shi ke nuna cewa kana da hujja a ciki ba. An gane, ba shi ke nuna hadisin nan yana nuna ana ganin manzon Allah ba, sai ka bi ka'ida ka tattaro sauran ruwayoyin. To abin da 'yan ɗariƙa ba sa yi kenan, suke bin son zuciyarsu, sannan suke tabbatar da ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru. Ai wannan bayanin ba ba wahabiye ne yake ba, Ibn Hajar ne ai yake yi, kuma shine ka'ida na malima. Saboda abu biyu kake da buƙata. Abu na farko sihhatud dalil, abu na biyu dalalatu wa alal hukum. Shin hadisin ya inganta? Eh, ya inganta. Menene hukuncin da kake so ka tabbatar? Shin wannan hadisin yana tabbatar da wannan? Sai a ce a'a, baya tabbatarwa, sai ka karya wata ka'ida ta janyo ƴan uwan hadisin, ka karya ta, ka bi son zuciyarka, ka tsaya iyaka shi kadai, shine zaka fitar da wannan natija. Ka ga nan al-Imam Ibn Hajar ne ke yi, ba ɗan izala ba. Ya kawo hakan nan, ya ce ga wata ruwayan ma, man ra'ani fil manami faka annama ra'ani fil yaqaza. Me yasa ya kawo wannan? Saboda wani wanda yake da datti a zuciya zai iya cewa to ai ruwayan Muslim nan da ya ce zada Muslim min hazal waji aw faka annama ra'ani fil yaqaza hakaza bi shakki, zai ce to ai wannan shakka ce, man ra'ani fil manami fasirani fil yaqazati aw faka annama ra'ani fil yaqaza, zai ce to ai nan da shakka, tunda nan da shakka ni tsaya in ɗau wanda babu shakka, shine man ra'ani fil manami fasirani fil yaqazati. To al-Imam Ibn Hajar sai ya ƙara kulla wannan ƙofar, sai ya kawo wata ruwayar a gurin Ibn Majah daga hadisin Abu Juhaifa, shi kuma ya zo ba shakka, ya kulla wannan ƙofar, shine man ra'ani fil manami faka annama ra'ani fil yaqaza, babu wannan shakkar. Kaga in ka fake a can, to ga inda babu shakkar. Sai ya ce fa hadhihi, ya ce wa'annan salasatu alfazin, ya ce lafuza ne guda uku ga su, fasayrani fil yaqazati faka annama ra'ani fil yaqazati faqad ra'ani fil yaqazati. Kaji ko? Yace to gashi wa'annan, kaga wannan shi ake cewa jam'u ahadisul bab, shine ka tattaro hadisan babi sa'annan ka tabbatar da hukunci, kamar yanda Imam al-Bukhari da ya ce babu marra annabiya sallallahu alaihi wasallama fil manami, ba ruwaya ɗaya kawai ya kawo ba, sai da ya kawo sauran ruwayoyi sannan ya tabbatar da ganin manzon Allah cikin bacci. To haka kai ma ɗan son zuciya, haka kai ma ɗan bid'a, in kana so ka tabbatar da ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru, to ba ruwaya ɗaya zaka kawo cewa man ra'ani fil manami fasirani fil yakazati ba, a'a, sai kayi yanda Imam al-Bukhari ya kawo, sai ka ƙara komawa ka ƙara samo wata ruwaya ta yaqaza, ka ƙara samo wata, ka ƙara samo wata, sa'annan kake da yanci a ƙa'ida na ilimi na ƙulla babu marra annabi sallallahu alaihi wasallam fil yaqazati. Amma in ba haka ba, to hanyar shedan kabi, ba hanyar ƙa'ida kabi ta malima ba. Shi yasa kaga da ya zo sai ya ce fa hadhihi salasatu alfazin, ya ce wa'annan lafuza ne guda uku inji al-Imam Ibn Hajar. Fasayrani fil yaqaza fa ka'annama ra'ani fil yaqaza faqad ra'ani fil yaqaza. Yace wa jullu ahadith al-bab kasalisa, ya ce yawancin hadisan babin, kaji ahadisul bab, hadisan babin ganin manzon Allah din a bacci, hadisan babin ganin manzon Allah a bacci, ya ce yawancin hadisai na wannan babin, ya ce kamar ruwaya ce ta uku, sai dai faɗin sa fil yaqaza. An gane? To kaga wannan kenan farko. Shi yasa abin da na fara nunawa anan shine malaman bid'a Ba su tabbatar da ganin manzon Allah ba sai da suka karye wayannan ka'idodin na ilimi, suka kafirce wa sauran ruwayoyin, suka ɗau abin da yake da ishkali suka tsaya a nan. Wannan alamu ne ma daman na 'yan bida'a. Su ne masu bin mutashabi, su ne masu bin mushkil, haka suke bi, shubha suke bi. Kaga ba su tabbatar da ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru ba sai da suka samu wata ruwaya, suka karya ƙa'idodi na karatu, suka bi son zuciyarsu, sa'annan suka tabbatar da shi. Abu na farko kenan. Sa'annan sai abu na biyu, al-Imam Ibn Hajar yayi dogon karatu, yayi dogon karatu, ya tattaro dukkanin hadisan babin. Amma abin da yasa ina so ne kawai na karanto mana inda bayan ya tattare su wani amsa ya bayar. Shin ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru bayan tattare su ɗin da yayi duk waɗancan sauran ruwayoyin, ya ba da amsar ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru ko bai ba da amsa ba? Magana shine bayan ya tattaro ya bi ƙa'idodi nasu na karatu na malaman hadisi, to yayi kace-kace da ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru, yayi kace-kace da su, kai hatta waɗanda ma aka wai rawaito cewa sun ga manzon Allah ɗin yayi musu kaca-kaca, yayi musu kaca-kaca, yace wannan bu zai yiwu a ga manzon Allah ƙuru-ƙuru ba. Wanda gashi an gane, gashi a cikin wannan shafin, a cikin shafi na 506, gashi in ka gani daga nan yace wa nuqila an jama'atin, yace wa nuqila bisigati tamrid, yace wa nuqila an ciro, waye ciro oho, an jama'atin daga waɗansu jama'a, su waye oho, minas salihina, wai su ɗin suna daga cikin bayi na ƙwarai. Me aka ciro daga gare su? Annahum, cewa su ra'awun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sun ga annabi sallallahu alaihi wasallama fil manami, cikin bacci. Summa ra'awhu ba'da zalika fil yaqzati, wai bayan sun ga manzon Allah din a cikin bacci, bayan haka kuma sun ganshi a farke. Wa sa'aluhu, wai suka yi wa manzon Allah tambaya a an ashiya'a, dangane da wa'yansu abubuwa, kanu min ha mutakhawwifina, wanda suka kasance suna tsoron wa'annan abubuwan, sai suka yi wa manzon Allah tambaya. Fa arshadahum, sai manzon Allah ya nusar da su ila tariqi tafrijiha, zuwa hanya na warakar wa'annan abubuwan. Faja al'amru kazalika, wai sai wannan al'amarin yazo kamar yadda manzon Allah ya ba su labari. Kaga ya ce wani kila an ciro, waye ciro oho, an jama'atin, daga wa'insu jama'a, su waye oho, minas salihin, sai dai an ce su ɗin wai na ƙwarai ne. To bayan ya kawo wannan, tsaya ka ji amsarsa game da wannan cewa sun ga manzon Allah ɗin ƙuru-ƙuru, ya ba su wani labari, al'amarin ya zo kamar haka. Sai al-Imam Ibn Hajar ya ce ƙultu, shi ai ba ɗan izala bane, ba kuma ba wahabi bane. Qultu, yace nace ni Ibn Hajar, wa haza, yace wannan mushkilun jiddan, yace yana da rikitarwa matuƙa, mutashabih ne, idan ka game shi ya bi shi dan bid'a ne. Ibn Hajar yace qultu, ni nace inji Ibn Hajar, wa haza, wannan a ce an ga manzon Allah ƙuruƙuru, mushkilun jiddan, yace yana da rikitarwa mutuƙa. Yace walau humila ala zahirihi, da za a ɗauke shi akan zahirinsa wannan an ga manzon Allah ƙuruƙuru, yace lakana haula'i sahabatan, ai da waɗannan da suka ga Annabi Muhammadin da sun kasance sahabbai ai. Yace wala amkana baqa'u suhbati, da wanzuwar sahabbantaka da ya yoyu ai ila yaumil qiyamati, har izuwa ranar alkiyama ai ta samun sahabban Annabi Muhammadu. Sannan yace kuma wa yu'akkiru alayhi anna jam'an jamman ra'awhu fil manami thumma lam yadhkur wa'idun minhum Annahu ra'ahu fil yaqzati wa khabaru sadiqi la yatakhallafu. Yace to ai akwai waɗansu jama'an ma da yawa wanda sun ga manzon Allah a cikin bacci kuma. Yace summa lam yazkur wahidun minhum, sa'annan babu wani ɗaya daga cikin su da ya ambaci cewa annahu ra'ahu fil yaqazati, yace kuma ai yazo ya ga manzon Allah din a cikin ƙuruƙuru a farke. Yace ba wani, kaga ya tabbatar da cewa gashi sun tabbatar sun ga manzon Allah din. An gane? Ra'ahu fil manami, mutane da yawa sun ga manzon Allah din a cikin bacci ai. Yace summa lam yadhkur wahidun minhum, yace sannan babu wani ɗaya daga cikin su da ya ambata annahu ra'ahu fil yaqazati, cewa shi ya ga manzon Allah din ƙuruƙuru. Tunda in ka ɗauka a haka, man ra'ani fil manami, duk wanda ya ganni a cikin bacci, fasayrani fil yaqazati, to da sannu zai ganni a farke. Yace to ai ga wa'ansu sun ganshi a cikin baccin, kuma ba wani ɗaya daga cikin su ma da yace ya ganshi a farke. Suna da yawa, dukkaninsu ba ɗaya daga ciki da yace ya ganshi ƙuru-ƙuru. Sai yace wa khabaru sadiqi, labarin Annabi Muhammadu fa labarin mai gaskiya, la ya takhallafu, baya sabawa. In dai haka ne cewa duk wanda ya ga manzon Allah a bacci da sannu zai ganshi a farke, to wallahi wannan abin da manzon Allah ya faɗi ba zai saba ba, wallahi mai shi sai ya ganshi. Yace to gashi wa'ansu sun ganshi da yawa, kuma ba mutum ɗaya daga ciki da yace ya ganshi a farke, sun ganshi a bacci kuma. Sai ce wa qad ishtadda inkarul Qurtubi ala man qala man ra'ahu fil manami faqad ra'a haqiqatahu thumma yaraha kadhalika fil yaqaza. Hadda yazo ina ganin nan ya kamata mu karanta wal hasilu. To bayan al-Imam Ibn Hajar ya kawo waɗanda suka ce ai gashi wai an samu waɗansu salihai ne wai ko suwaye uhu, sun ce sun ganshi a bacci sun kuma ƙara ganin sa a farke. Yace kai wannan akwai rikitarwa matuƙa. Yace da za a ɗauke shi a zahirinsa wannan ai da sahabbai ne, tunda sun yi imani ai da manzon Allah ɗin ko, kuma gashi sun ganshi ƙuru-ƙuru ko. Yace to ai da za a yi ta samun sahabbai har zuwa ranar alkiyama. Yace sa'an nan kuma abin da zai nuna ma wannan fa abin fa ba haka bane. Yace to ga waɗansu sun ganshi da yawa a cikin bacci kuma ko mutum ɗaya daga ciki bai ce ya ganshi ƙuru-ƙuru ba. Sai ce da a ce haka ne to lallai da labarin manzon Allah ba zai saba ba. In ka ganshi a cikin baccin dole zaka ganshi a farke wallahi. To abin da yasa suka yi haka shine bin san zuciya da karya ka'idar ilimi da kafircewa sauran ruwayoyi da imani da ruwaya mushkila wacce take da rikici mutashabih, wanda alama ne na ɗan bid'a shi nan yake bibiya shi. Shine fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi. Ɗan bid'a kenan, mushkil yake bi. Al-Imam Ibn Hajar yace waɗanda suka ce gashi an ga manzon Allah wa'ansu wai, yace qultu nace ni Ibn Hajar wa haza wannan mushkilun jiddan, yace yana da rikitarwa matuƙa a ga annabi ƙuruƙuru. Shi ma ba wahabiyan ne. Bayan ya tattara ahadisul bab sai ce wal hasilu min al ajwibati sittatun. Yace wal hasilu, yace in ka tattara duk gaba ɗaya sauran hadisan, man ra'ani fil manami fasirani fil yaqzati, man ra'ani fil manami fasirani fil yaqzati, aw fa ka'annama ra'ani fil yaqzati, man ra'ani fil manami faqad ra'ani fil yaqza, man ra'ani fil manami fa ka'annama ra'ani fil yaqzati, man ra'ani fil manami faqad ra'a al haqqa, man ra'ani. Duk in ka tattaro su gaba ɗaya ga abin da zaka fitar da shi na hukunci, shin ana ganin manzon Allah ko ba a gani? Wanda ta nan kuma da ƙa'idar ilimi zaka fifita ba a gani, kuma shine fahimtar Ibn Hajar bayan ya rushe can waɗanda suka ce sun gan shi ƙuruƙuru, sai ya ce wal hasilu min al ajwibati sittatun.
Yace amsar da za a bayar dangane da wa'ancan zantuka da ake ta karantowa, ya ce guda shida ne. Yace ahaduha, na ɗaya daga cikin hanyoyin, in ka tattara duk hadisan gaba ɗaya me za ka fitar da shi, shine annahu ala tashbih wa tamsili, cewa ai manzon Allah yana kamantawa ne, cewa idan ka ganni a cikin bacci kamar a farke ka ganni. In ka tattara duk ahadisul bab ɗin kenan. Wannan kuma shi yafi dacewa da ka'ida ta karatu. Tsaya ka ga ka'ida ta karatun. Ibn Hajar da ya ce annahu ala tashbihi wa tamsili, sai ya ce wa dalla alaihi qawluhu. Fadin manzon Allah din yayi nuni akan wannan cewa kamantawa manzon Allah yake. In ka gan shi a cikin bacci kamar a farke ka gan shi, maganan manzon Allah din ce ta nuna haka. Fi riwayatil ukhra, ya ce cikin wata ruwayar daban. Kaga wannan shine maganar Imam Ahmad. Al-hadithu yufassiru ba'dahu ba'dan kenan, hadisi shashi yana fassara shashi. Wannan shine maganar Imam Al-Qurtubi. Wal hadithu kal Qur'ani yufassiru ba'dahu ba'dan. Wannan shine magana al-Imam Al-Alusi cewa wal hadisu kal Qur'ani yufassiru ba'dahu ba'dan, hadisi kamar al-Qur'ani yake, shashi yana fassara shashi. Shi yasa sai shi ma Ibn Hajar ya ce cewa manzon Allah yana kamantawa ne, duk wanda ya ganna a cikin bacci kamar a farke ya ganni. Wa dalla alaihi qawluhu, faɗin manzon Allah ne ya nuna haka fi riwayatil ukhra, cikin wata ruwayar daban gata, man ra'ani fil manami fa ka'annama ra'ani fil yaqaza. Kaga wannan amsa ita ce ta dace da ka'ida ta karatu. In kai jam'u ahadisul bab kenan. Kuma wannan ce Ibn Hajar yake kai. Amma dole a ka'ida in an samu waɗansu waɗanda suka faɗa saɓanin hakan, ko waɗanda suka yi hauka, ko waɗanda suka faɗi jahilci, ko waɗanda suka bi son zuciya, dole zaka kawo su. Shi ɗalibin ilimi sai tantance da ƙa'idarsa. Kaga wannan mun tantance da ƙa'ida ta karatu cewa to tun daga wata ruwayar daga Annabi Muhammadin ta tabbatar da cewa ai kamantawa yake yi, in ka gan shi a bacci kamar a farke ka gan shi, to sai ka ɗau wannan, ita ce ta ƙa'idar karatu. Sai ce saniha, ɗaya daga cikin kuma amsoshin sai ce anna ma'anaha, cewa ma'anar sayara fil yaqazati ta'wilaha bi tariqil haqiqati aw at-ta'bir, da sannu zai ga tawilinta ta hanyar haƙiƙa ko dai ta'bir, fasarar mafarki. Sai ce salisuha, kaga na biyu kenan, ya ce salisuha, ya ce na uku, annahu khasun bi ahli asrihi, cewa wannan maganan ma ta keɓanci waɗanda suke zamanin sa ne, mimman amana bihi, daga cikin wanda suka yi imani da shi, qabl an yarahu, kafin mai shi ya gan shi. Da yana zaune ko a cikin karkara, an kai masa addinin musulunci, bai ga manzon Allah ba, sai kuma ya karɓi addinin yayi ta yi, sai ya zo ya ga manzon Allah ƙuru-ƙuru bayan ya gan shi a cikin bacci. Sai ya ce shine annahu khasun bi ahli asrihi, cewa wannan ma ya keɓanci waɗanda suke zamanin sa ne, mimman amana bihi qabla an yarahu, daga cikin wanda yayi imani da shi kafin ya gan shi. Na uku kenan. Rabi'uha, na huɗu, annahu yara fil mir'a, ya ce annahu yarahu fil mir'a, cewa zai ga manzon Allah cikin dan madubi, allati kanat lahu, wacce ta kasance tasa, in amkanahu zalika, in hakan ya yoyu gare shi. Kaga nan duk ba sa bisa ka'ida na karatu, don wanda ake kawowa Ibn Abbas baka isa ka inganta shi ba a ka'ida ta karatu kenan. Cewa ai ga ɗaya daga cikin matan manzon Allah kaza, baka isa ka inganta shi a ka'ida na karatu ba. Cewa ai zai gan shi a cikin ɗan madubi. Tsaya ka ji amsar Ibn Hajar game da wannan, za a ga manzon Allah jikin ɗan madubi. Yace wa haza, ya ce wannan maganar na a ga manzon Allah a cikin mudubi in an gan shi a cikin bacci, ya ce min abadil mahamil, ka yana daga mafi nisan abin da ruwayoyin za su ɗauka, mafi nisa.
Wa haza min ab'adil mahamil, yana daga mafi nisan abin da ruwayoyin za su ɗauka. Na nawa kenan? Na huɗu. Khamisuha, na biyar daga cikin amsoshin, annahu yarahu yawmal qiyamati, cewa zai ga manzon Allah ranar alkiyama ne, bi mazidi khususiyatin, da wani daɗi na khususiyya, la mutlaqa man yarahu, ba kawai kai tsaye na ganin duk wanda zai gan shi ba ne, hina idhin, a wannan lokaci ranar alkiyama din, mimman lam yarahu, daga cikin waɗanda ba su gan shi a cikin bacci ba. Yace fil manami, a cikin bacci, wato in mutum ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a nan duniya a cikin bacci, ranar alkiyama zai gan shi wani irin gani ba irin ganin kowa ba, shi nasa daban. Na nawa kenan? Na biyar. Sai na shida shine na su Shehu Tijjani na 'yan ɗariƙa, gashi shine na shida. Tsaya ku ji amsar al-Imam Ibn Hajar, shugaban masu sharhin hadisin manzon Allah. Tsaya ku ji amsar da zai bayar ga nasu Shehu Tijjani. Yace sadisuha, na shida, ya ce annahu yarahu fid dunya, wai cewa shi din zai ga manzon Allah a duniya hakikatan, a haƙiƙa, wa yukhatibuhu, kuma manzon Allah din ma yayi magana da shi irin na su Shehu Tijjani kenan. Yace wa fihi, cikin wannan batun a ga manzon Allah ƙuruƙuru a nan a duniya ayi magana da shi, wa fihi, a cikin sa, ma taqaddama min al-ishkal. Yace fa akwai abin da ya gabata na rikitarwa, mushkil kenan, mutashabih kenan, yan bid'a ne masu bin wannan. Wa fihi ma taqaddama min al-ishkal, ya ce a ciki akwai abin da ya gabata na iskali, shine nan wanda ya kawo wa'ansu sun ce wai wa'ansu an cirato sun ga manzon Allah a bacci, bayan haka sun gan shi kurukuru, sun masa tambaya, ya ba su labari. Ibn Hajar ya ce qultu, wannan a ce an ga manzon Allah kurukuru, wa haza mushkilun jiddan, wannan yana da rikitarwa matuƙa, nan ne yan bid'a suke bi. To kaga wannan shine abin da Ibn Hajar yayi. Kuma in kana aiki da ka'idodi na karatu, kamar yanda malama suka ce hadisi na manzon Allah shashi na fassara shashi, in ka ɗau wannan ruwayar kamar yanda Ibn Hajar yayi ishara, kaga ta fassara ma abin da ake nufi shine in ka ga manzon Allah a cikin bacci kamar a farke ka gan shi, shine annahu ala tashbihi wannan shine annahu ala tashbihi wat tamsil, afwan, annahu ala tashbihi wat tamsil, wa dalla alayhi qawluhu fi riwayat al ukhra aw faka anna wannan faka anna ma ra'ani fil yaqaza. Kaga wannan shine. Da haka to in ka ɗau wannan ka'idar na malaman hadisi cewa hadisin Annabi Muhammadu shashi yana fassara shashi, wannan ruwayar sai ta fassara ma waccan ruwayar, waccan ruwayar sai ta fassara ma waccan ruwayar. Da ka in ka tashi za ka yi magana akan abu, ba ka ɗauka wata ruwaya guda ɗaya sannan ka tabbatar da hukunci. Wannan karya ƙa'ida ne na karatu, karya ƙa'idodi ne na malama da suka shimfiɗa, bin son zuciya ne, jahilci ne. Amma in za ka bi hanya na malama, to ba za ka taɓa fitowa da ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru ba. Shi yasa Imam Bukhari da ya rawaito wannan hadisin wanda ruwayarsa kuka makale cewa man ra'ani fil manami fasirani fil yaqzati, bai sa shi a cikin babu man ra'an nabiyya fil yaqzati ba, cikin babu man ra'an nabiyya fil manami ne. Kaga wannan ya nuna cewa shi da ya rawaito hadisin ma ga inda ya sa shi wannan hadisin, ga babin da ya sa. To kaga in wani ya zo ya karkatar da shi ya ɗauka ya sa, to wannan ɗan son zuciya kenan, ɗan bid'a shi zai wannan, ko wanda ke bin son zuciya. Sa'annan kuma yanda na faɗi cewa ƙa'ida ta karatu shine hadisi shashi yakan fassara shashi, kuma gashi wata ruwaya ta fassara waccan, shine annahu ala tashbihi wat tamsili wa dalla alaihi qawluhu fi riwayati al-ukhra faka annama ra'ani fil yaqaza. To kaga wannan shine ka'ida ta karatu ta ilimi. Da haka kamar yanda nace, wannan malamin ba wahabi ba ne, Ibn Hajar ba wahabi ba ne. Wancan jahilin prof ya ce wahabiyawa ne suka saba da su.
Akan hanyar ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru a karɓa abu a wajensa. To da Allah ga wani na kawo, ba wahabi ba ne, in 'yan ɗariƙa sun haifu ka kawo min wani guda ɗaya wanda ba sufi ba da ya ce ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru, wanda ba shi da ra'ayin sufaye. Ka kawo da Allah, ka kawo mai shi guda ɗaya kawai, mutum ɗaya kawai nake da buƙata wanda ba shi da ra'ayin sufaye ya tabbatar da ana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙuru-ƙuru. Kaga wannan ai ba ɗan wahabiyawa ba ne, amma da yake ƙa'ida ake bi ta karatu, kaga ai ya tabbatar da ba a ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru. Kuma duk wani mai fassara hadisi koma bayansa ne ai. Wannan shine ƙa'ida ta karatu. Kuma na tabbatar dukkanin wanda yake da fahimta, yake da hankali, yake da son gaskiya, ya san da wannan abu da muka karanto babu natija cewa ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru. Wannan ƙarya ne, wannan ya saba wa ƙa'ida na karatu, wannan son zuciya ne wanda malaman hadisi ba wannan suka tafi akai ba. Wannan shine maganar gaskiya. In kaga wani ko da malamin hadisi ne ya tabbatar da ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru, wallahi in ka bi shi sau da ƙafa sai da ya karya wa'annan ƙa'idodin da malama magabatansa a hadisi suka tabbatar, sannan ya fita da natijar ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru, ko da malamin hadisi ne wallahi. Amma in ya bi ka'idar ba wannan maganar. Wace ka'ida ce? Shine ta jam'u ahadisul bab, ka tattaro hadisan babin, kamar yadda Imam al-Bukhari ya sa wannan hadisi ne na marra'ani fil manami fasirani fil yaqazati cikin babu marra annabi sallallahu alaihi wasallam fil manami, ba fil yaqazati ba. Sannan ba wannan hadisin kadai ya kawo ba, sai ya kawo ƴan su hadisai, amma duk kuka kafirce wa sauran, sai kuka ɗau mushkil mutashabe. Wannan siffa ce na ƴan bid'a masu bin son zuciya. Shi yasa zan sa namba na gama karatu. Allah isa al'umma su gane. Shi yasa zan sa in ba wa ƴan ɗariƙu dama. Da Allah idan kai ahli sunna ne na yafe ma, sai dai in kaga sun ƙi kira babu laifi in ka yi kira, in kaga sun ƙi kira kenan. Shi yasa ɗan uwa wannan shine ƙa'ida ta karatu. Duk wanda ba ita ba wallahi son zuciya ne. Duk wanda ba wannan ƙa'idar ba bid'a ne. Duk wanda ba wannan ƙa'idar ba jahilci ne. Shi yasa to nan da yake cewa wahabiyawa sun saba da shi, ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. Eh, shine ƙarya yake yi. Allah ya sa mu dace. Da haka zan bari haka ai kira, Allah ya bani ikon ganewa. To ai yanzu ban ga wanda ya kira ba fa. In ka bibiya suna can comment suna zagi, sun haɗa ku da aiki. Mu karatu muke so, kuma shine muke sauraro, kuma shine muka iya. Ba mu da zagi, ballantana mu baku. Faqidu shay'i la yu'tihi. Shine kamar yadda na gaya muku, wannan shine karatu. Duk wanda ba shi ba san zuciya ne. Duk wanda ba shi ba jahilci ne. Duk wanda ba shi ba fifita mazhabar da mai shi yake kai ne akan ƙa'idodi na malama da suka shimfiɗa. Kuma ƙila wannan ka iya samun wanda zai yi da'awar ilimin hadisi amma yabi wannan ƙa'idar. Amma dai karatu kam babu ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Malam Kano, ina wuni?
Na'am, ina wuni, ina gajiya, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah, mun saurari karatu kuma an fahimta sosai.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah, wallahi malam karatu ya fito, su ma sun gane kuma sun sani gaskiya ce, kawai ba sa so, son zuciya suke bi. Amma karatu ya fito, kowaye wannan aka mishi karatun nan zai fahimta. Kawai dai ba ma son gaskiya ne, amma ya kamata mu duba duniyar mu da lahira.
Gaskiya ne.
Tunda duk abin da kai wa Allah zai iya yafe maka, amma ya ce ba zai yafe in kai shirka da shi ba, to don me yasa muke so mu son zuciyar mu? Wannan ka sani shirka kake yi, saba wa Allah kake. Ko ba za ka nuna a fili ka nuna ba, za ka nuna wasu ba, amma ka yi tsakaninka da Allah ka daina bin wannan abubuwan. Gashi nan shirka ne, ka sani ko ubanka ba za ka yi ba, amma wai sai ka yi wa Allah.
Gaskiya.
Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin, amin. Na gode, ke ma Allah ya saka miki.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Amin ya hayya qayyum.
Amin. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, barka dai.
Sheikh Malam Alkarami, barka.
Na'am, ya gida, ya ibada? To Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Na'am.
Amin. Kana magana da Abdulkarim daga Maghrib.
Na'am.
Karim daga nan.
Malam Abdulkarim daga nan Magami.
Maghrib, Maghrib, Maroko.
Okay, Maghrib. Na'am, ya gida?
A to alhamdulillah, mun ji karatu gaskiya, Allah ya saka da alheri.
Amma akramaka Allah, kace daga Maghrib, Morocco kenan?
Eh, Morocco.
Ah, to ai a can abun ma ya faru inda aka karya duk ka'idodin nan na malima. Ai a can aka ga manzon Allah din. Kwarin Morocco.
Eh sosai ma, dan ma baka ciki kenan. Dan ma baka ciki ka ga yanda ka san, ka ga yanda aka karya ka'idodi ma sosai sosai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mu da muke ciki, mu muka san, mu muke ganin irin bidiyoyin da ake yi da bai kai bai musultuwa.
A to ai ka san irin wannan su gwamnatin ai garin tunda sun samu wawaye, ai sun samu hanyar neman kuɗi su.
A sosai ma kan wannan kaman kana ciki, kaman abin da ake kenan ka faɗi.
Ka ji ko? A to ai irin wannan ai haka ne, in wawa ya mai da kansa wawa, kaga sai ka samu hanyar tatsarsa.
Yanzu dai ba maulidi ake shirin yi ba. Allah dai ya kai mu maulidi ka ya gani kenan. Tun yanzu wayansu bidiyoyin da ake kirkira, mu da muke ciki kan kai, in Allah ya baka da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka gode Allah.
Gaskiya ka dace. Wallahi haka ne.
Wallahi ka gode Allah.
To Allah ya shirye su suma. Allah ya sa su gane.
Amin, amin. Allah ya sa su gane, Allah ya sa su gane.
Amin. Jazakumullahu khairan. Amin.
Yawa.
Amin, mun gode. Eh, shi daga can garin su Shehu Tijjani ya kira. A nan ne aka karya duk ƙa'idodin nan da muka karanto yanzu. Eh, a nan ne aka karya duk ƙa'idodin da muka karanto, a nan ne aka karya su. Ga wani nan ya yi kira. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, barka dai, da wa muke magana?
Na mala Alkanawi, ya aiki a gida da wani?
Alhamdulillah, ya wajen?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Na muna jin ka, ka ji karatu ko?
Na ce mun ji karatu, Allah ya saka da alkhairi, sai dai ina da waɗansu ɗan tambayoyi ne hakan nan.
To amma kafin kai tambaya, da Allah kana tare da mu akan abin da muka faɗi, dan na san uwa kai ɗan ɗariƙa ne ko ba ɗan ɗariƙa ba ne kai?
To me yasa kake gaggawan ka ji ɗan ɗariƙa ne ko ba ɗan ɗariƙa ba ne?
Wai ba ni ba, saboda masu sauraro kaga su san kowaye kai ko da ba ni ba.
To ɗan ɗariƙa kake magana da shi.
Yawwa, kai alhamdulillah. To amma da Allah kana ji?
Eh.
Ka san na yi wani tahaddi, nace Ibn Hajar yayi kace-kace da ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru. Kuma shi ba wahabi ba ne ko?
Lalle yayi bayanai. Eh, haka ne.
To sai ne tahaddi ga 'yan ɗariƙan duniya, to ban sani ba kai zaka iya Ko wannan ya fi ƙarfinka sai ka yi abin da ya kawo ka. Nace ku kawo mutum ɗaya da ya yadda ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru wanda ba shi da alaƙa da sufaye, ba sufi ba. Kana da shi ko baka da shi?
Eh, so kana ji na?
Eh, nace kana da shi ko baka da shi? In baka da shi kawai ka ce baka da shi, sai in baka dama kai abin da ya kaka.
Eh, to ba zan tabbatar maka ba yanzu, ka gane?
A'a, gaskiya yanzu nake so ka tabbatar kawai, ba ni da shi, ba ni da shi, sai mu je gaba, sai in baka kai abin da
Eh, to shikenan, bayan da shi.
To ba ka da wanda ai nan ba shi da alaka da sufi kamar yadda na kato, ba matsala, abin da za ka yi, muna jin ka.
Yawwa, shi Ibnu Hajar da ya kace-kace da su ɗin ya kawo ayoyi da hadisai ne ko kuma ra'ayin shi kawai ya faɗa?
Ka saurari karatun ne?
A'a, tambaya na yi ai.
A'a, to ai ma'ana kana ji Ka ce ka saurari karatu, in dai ka saurari karatu ai wannan amsar ta fito a ciki.
bayanan da ya zuba guda shidan. A'a, a ƙarƙashin bayanan ya kawo ayoyi da hadisai a ƙarƙashin wannan abubuwa guda shida da ya kawo ɗin.
San baka ji abin da muka karanta ba ne?
Salamu alaikum.
Idan na maimaita ma kana ji?
A'a, akwai aya ko hadisi. Eh.
Idan na maimaita ma kana ji, idan na maimaita ma to sai in maimaita ma, in kuma
Alkanawi Alkanawi ba ka tambaye na ce maka babu ba?
in baka ji ba, ba matsala, sai in baka amsa.
Alkanawi, ba ka tambaye na ce maka babu ba, tambaya na eh ko a'a a maganganun da ya kawo guda shida ya kawo ayoyi da hadisai ko babu?
Babu matsala, kakka damu. Kakka damu, kana ji? Ya kawo hadisi.
A, ka amsa mini kawai.
Tsaya, eh, ya kawo hadisi.
To mu je.
Hadisin da ya kawo kamar yadda ne magana cewa
Eh, a ƙarƙashin wannan abubuwa guda shidan ko?
Yawwa, cewa abin da ya ce in kai jam'u a hadisul babu, wanda nace duk sufin da kaga ya zo ya tabbatar da ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru sai da ya bi son zuciya ya karya ƙa'idodi na malama, sannan ya fitar da natijar ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru. To da ya tashi, kana ji, kamar yadda malama suka faɗi, din na karanto yadda kace ka saurara, kamar yadda Imam Ahmad ya faɗi cewa hadisin manzon Allah shashinsa yana fassara shashi, duk kaji wannan ko? To sai aka samu ruwaya daga manzon Allah cewa man ra'ani fil manami fa ka'annama ra'ani fil yaqaza. Kaga manzon Allah ya raba gaddama, kaga hadisi ya kawo, shi yasa ya tabbatar da cewa ba ana nufin ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru ba, a'a, a bacci ko kuma kamar a farke aka gan shi. Kaga ya kawo hadisi kenan.
A ƙarƙashin wannan guda shidan, a nan ba nawa ne ya kawo wannan hadisin?
A na farko ne da ya ce wal hasilu, kana ji?
Ka karanta mu ji.
Cewa yi To cewa yi wal hasilu min al ajwibati sittatun.
Karanta mu ji.
Yace ahaduha annahu ala tashbihi wat tamsili, sai ya ce wa dalla alaihi qawluhu fi riwayati al ukhra faka annama ra'ani fil yaqaza. Kaga hadisin manzo Allah ya kawo.
Sauran kuma fa, sauran maganganun da ya ba?
Duk bai kawo hadisi ba. In kuma kai zaka kawo mana hadisin, kawo kai.
Yawwa, to yanzu dai a maganganun shi a guda ɗaya ya kawo hadisi.
Yawa, saboda ita ce ta daidai ba, ita ce ta ka'ida na karatu.
Yawwa, to.
Dan haka kaga ya kore ana ganin manzon Allah kuru-kuru kenan, da hadisi kuma ya kore.
Dan dakata dan, to in ka gama sai ka gama.
Eh, na gama. Yanzu kana ji, kai yanzu abin da zaka yi mana da Allah, kawo dalilin da ya ce ana ganin manzon Allah kuru-kuru kai. Zai fi, ina ganin zai fi da Allah.
Ni ka yanzu kan ba ka yi bayanan ka ba ne, ka barin yi nawa mana.
To ai ka tambaye ni ne na baka amsa, kace hadisi ya kawo ko ayoyi? Ai nace hadisi ya kawo.
Eh, shine ai. To amma a ƙarƙashin guda ɗaya ne, kaga sauran bai kawo komai ba a ƙarƙashin guda ɗaya.
To ai babu ne.
Abinda nake so ka fahimta.
Ai babu ne. Ai babu ne, yaya zai kawo? Kai yanzu kawo idan akwai.
Kenan kawai ra'ayi yau, kaga yanzu ra'ayin shi kawai ya faɗa, a guda ɗaya ne yake da hujja.
Yau wato kai yanzu akwai wanda kai kake da hujja a ciki?
Yawa, kana ji na Alkanawi?
Eh, a'a, akwai wanda kai kake da hujja a ciki.
A cikin wannan, a cikin guda sauran ne?
Eh, sauran.
A'a, aini kwata-kwata bana
A'a, da Allah kana ji, kaga da Allah kana ji. Kai faɗan ɗariƙa ne, akwai wanda ka yadda da shi ai a ciki. Shine ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru. To kana da dalili a kansa tunda shi Ibn Hajar bai ka ba, ka ce wanda ya ce manzon Allah yana kamantawa ne kamar a farke aka gan shi, kace shi kaɗai ne yake da hujja. Sauran kuma ba shi da hujja akai. To kai tunda kana da hujja akan naku, ka mana hujjar to.
Yawwa, hadisin da yake Muslim.
Ah.
Marra'ani fil manami faka annama ra'ani fil yaqza. Wannan hadisin shine hujjar mu, kuma abun da nake so ka fahimta na Alkanawi shine.
Assalamu alaikum. Kaga A dan tsaya.
Idan da za a goge Na'am.
Dan wala ban fahimce ka ba.
To.
Wai Kai a wajen ku ƴan ɗariƙa ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru ko?
To shikenan. Ƙuru-ƙuru sosai ma kuwa.
To, amma menene alaƙar wannan hadisin da ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru?
Yawwa, malamai na duniya su ne suka tabbatar ba ni ba, kuma zan lissafa maka malaman.
Kaga, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina ganin gaskiya kana ji, kana yin maganan ne kila ko karatun da na yi ne ya rikitar da kai gaskiya. Don haka ka tsaya ka Tsaya ka ji.
Ka saurara ka ji hujja.
Da Allah yaya ma'anan wannan hadisin man ra'ani fil manami faka annama ra'ani fil yaqazati, yaya ma'anarsa? Fassara kowa ya ji.
Man ra'ani fil manami.
Eh.
Duk wanda ya ganni a cikin bacci.
Eh.
Fasayarani fil yaqzati.
Kai. ‘Yan ɗariƙa
Da sannu zai ganni a farke.
Wannan shine ruwayan Muslim?
Eh, ko babu wannan ruwayan ne?
A'a, tambayar ka ne, wannan shine ruwayan Muslim, tambayar ka ne.
A'a, akwai wannan ruwayan da na karanta ko ba?
Ba ma shi ka karanto ba ɗazu, shi yasa nace ka tsaya ka nutsu. Kai wanda ka karanto ma ɗazu.
Wannan
Wannan ce ruwayan Muslim? Ai wannan ba ruwayan Muslim ba ce.
To naji, amma dai hadisin manzo Allah ne ko?
To ba matsala, kana ji? Wannan ruwayar Bukhari ce. Amma da Allah, Imamul Bukhari a wani babi ya kawo wannan hadisin?
A babin ruwaya.
Kamar yaya?
Alkanawi, kana ji na?
A'a, kamar yaya? A wani babi Imamul Bukhari tunda ai A'a, da Allah tsaya ka ji.
wato ina
A wani babi Imamul Bukhari ya kawo wannan ruwayar da ka kawo?
Abun da nake so ka
A'a, da Allah kaga, dan girman Allah kai mutane bayani, dan Allah kai mutane bayani, dan Allah. A wani babi Imamul Bukhari ya kawo wannan ruwayar da ka kawo?
Alkanawi, karkame da ni yaronka, ka tsaya mu yi magana ta ilimi yanzu. Ai ba batun babi, muna magana.
Ba magana ta ilimi bace wannan.
Karka kai ni wani guri. A'a, karka kai ni wani guri, ai zaka ja magana, ka bari a cikin minti 5 zuwa 10 mu fahimci juna, in sauka wani ya hauro. Kaga abun da kake yi nan kana ƙara buɗaɗa abun kuma wannan.
A'a, daga tambaya a wani babi?
Saboda in fahimce ka.
Ai dan na san cewa wanda ya ka hadisin ma shi kun fi shi ganewa ne. In kuma baka sani ba ka ce a'a baka sani ba. Ai wanda ya zo muku da hadisin shi kun fi shi ganewa. To tsaya ka ji, in baka sani ba tsaya na baka amsa. Imam al-Bukhari, wannan ruwayar Bukhari ce. Man ra'ani fil manami fasirani fil yaqazati. Kuma a babin da Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisin shine babu marra annabiyya sallallahu alaihi wasallama fil manami. Babun wanda ya ga manzon Allah cikin bacci ba ƙuru-ƙuru ba. Da haka kaga shi karan kansa wanda ya kawo muku hadisin bai kawo shi inda kuke sa hadisin ba, shi karan kansa. Kaga wannan ya nuna cewa ku san zuciya kuka dora, tunda ai ya kamata shi da ya kawo muku hadisin ya fi ku fahimtar cewa ai ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru, amma ku gashi kun fi shi fahimtar, shi bai gane ba Imam Bukhari, shi bai sani ba, shi ya jahilta.
Ku ne masana kuka gano da wannan hadisin da ya kawo muku cewa ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru. Ko to Allah ya kyauta. I bayanin ka da Allah nan a taƙaice ka sauka.
Ka gama? Yawwa, abun da nake so tambayan da zan maka shine matsalan ganin manzon Allah a farke, shin malamai sun yi ijma'i ba za a gan shi ba ko kuma mas'ala ce kilafiya?
Mas'ala ce khilafiya tsakanin wadawa. Duk fa wannan fa abun fa na yi fa.
Yau a'a, ka ce eh ko a'a.
Duk abin nan na yi.
A'a, to ni kamar mai tamini
Mas'ala ce khilafiya tsakanin wadawa.
tsakanin malamai,
Malaman hadisi ko sufaye?
malaman hadisi gashi zan karanta maka su, ga su a gabana ai.
A ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Kaga da Allah tsaya ka ji.
To tsaya ka ji, saurara.
Tsaya da Allah ka je. Mas'ala ce tsakanin sufaye da malaman hadisi. Su malaman hadisi ba wanda ya ce ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru, su suka zo da kayansu. Su kuma sufaye da shishigi suka bankara abin da malaman hadisi suka kawo saboda su haifar da wani abu cikin addini, suka ce ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru. Shi yasa ai nace shi wancan da ya gama jahilin prof kenan, ya ce wai saɓani ne tsakaninsu da wahabiya. Nace ƙarya yake, tsakaninsu da malaman hadisi. Yanzu da Allah cikin malaman hadisin nan Bukhari, Muslim, Tirmizi, Ibn Majah, Nasa'i, da Allah akwai wanda ya ce ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru ko ya shirya babi na ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru? Da Allah akwai?
Yawwa, to tsakanin maluman hadisin nan akwai wanda ya shirya babi ya ce ba a ganin manzon Allah kuru-kuru?
Akwai ko babu? Da Allah kana ji ka ba da amsa. Ai tsaya ka ji, akwai ko babu?
A'a, kai tambayan ka nake, akwai wanda ya yi babi ba za a ga manzon Allah ba ko babu?
Kaga ina ganin da Allah kana ji, ina ganin zan yi sauke ka da Allah, je ka ka huta kawai. Ku sai kun kare ƙarya, sai a zo a yi ma tambaya wacce in ka nan wacce in ka amsa kawai ka ce babu. To da haka mas'ala ce, saɓani ne tsakaninku ku sufaye da malaman hadisi, su da fanninsu, amma kun ce kun fi su gane fannin. Su da fanninsu kun ce kun fi su fahimtar fannin, kuma in mun zo muna magana ku ce ai zancen sufaye ne ba a fahimta, ai kowane wannan kowane ahlul fanni a ƙyale musu fannin su ko. Amma gashi kun ki ku ƙyale. Kana ji da Allah, kana ji da Allah ka ƙyale jama'a su kira da Allah baka shirya ba, dan girman Allah kakka wahal da ni, dan girman Allah.
Ya salamu alaikum. Ai ga takaddu a gabana, ka bari in karanta maka, kana ji na saurare ni, ka bani minti 2 kawai ya ishe ni.
Na baka to.
Yawwa, ita mas'ala ta ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuru-kuru mas'ala ce tsakanin malamai. Wasu na ganin za a iya ganin manzon Allah, wasu na ganin ba zai yiwu a ga manzon Allah kuru-kuru bayan ya bar duniya ba.
Akramaka Allah, kana ji ba wai tsakanin malamai ba, kana ji tunda ni na ce tsakanin sufaye da Allah tsaya.
A'a, ka bar ni na ce ka bani minti 2.
Kana ji a'a, duk wanda zaka kawo mun sufi ne. Duk wanda zaka kawo mun, in kana da wani sufi kamar yanda ni na kawo wanda ba dan izala ba, Ibn Hajar yayi kace kace da ku, da Allah in kana da wani wanda ba sufi ba karanto mana dan Allah.
Kai kan ka bari in karanta maka abin da ke gabana mana.
A to ai ba a haka. A ƙa'ida ta karatu, la yustadallu bi qawli sahibil madhhabi fi intisari mazhabihi, ba a haka ƙa'ida ta karatu. Ba a kafa hujja da zancen wanda shi mazhabarsa ne, kuma akan mazhabarsa ake tuhuma, wai ka kamun wai zancensa. Ai ka karya ka'ida ta karatu. Shi yasa ni da na fita sai na ki kawo ma Ibn Taymiyyah ai, sai na ki kawo ma Usaimin ai, sai na ki kawo ma Bin Baz ai, sai na ki kawo ma Muhammad bin Abdul Wahhab ai, sai na tsallake na kawo wanda ba mu ba. Wannan shine ka'ida na karatu. To da haka kai ma in kana so ka kawo opposite ɗin abin da na kawo, to fita ka kawo mun wanda ba sufi ba. Kuma ba fa wai kawai sai ya cika wai ba sufi ba, wanda kuma ba sufin ba kuma ya bi hanya ta karatu ya tabbatar da ganin manzon Allah ɗin, kamar yanda Ibn Hajar ya kore yayi kaca-kaca da cewa ana ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru, shi ba wahabi ba, kuma ya bi hanya ta karatu ya kora wannan abin, shi zaka kawo min. Amma in ka zo ka karanto min zancen sufaye ana ganin manzon Allah, to ai shirme kenan. A shi yasa da Allah kana ji wani ya kira da Allah, ƴan ɗariƙa wani ya kira.
Shirme kenan to ai. Tasirin hasil ne. Eh mana tasirin hasil ne. Wai an ce wai da tsuntsu wai a sunan ka ya ce na biyu. Na biyu. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Malam Alkanawi, ni ce na dawo.
Na'am.
Ina neman wata alfarma, amma kafin nan wannan dai bai yi karatu ba Malam Alkanawi. Kawai dai ya je ya ɗan saurari abin da ya saurara, kuma dai sai ya zo yake so ya mutane jahilci, ya tsayar da mutane. Dan Allah irin waɗannan malam kana sauraron su, mu kanmu da ba mu yi karatun nan ba mun fuskanci ba wani karatu ne da su ba, dan Allah a dinga sauke su.
To ba
Manyan ya kamata ku fito ku bayyana mana gaskiya. Idan a wannan Tijjaniyar gaskiya ce, ku fito ku gaya mana. Ko kuma da kuke cikin ta mabiya da baku da karatu, duk abin da babu hujja kamar yadda mai a hadari ya faɗa baya menene malam?
Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi yana dinke so idan yi.
Akan baliki. Yawwa, to ku dinga aiki da abin da mai hadari ya faɗa, dan Allah. Ku dinga bin hujja, tunda wannan addinin dai ka zo duniya Allah ya ce ka san shi kafin ka bauta mishi. Ka fara sanin Allah kafin ka bauta mishi, ka je kai ta yawo kana bin shi. Ni ba malam faɗa maka wannan mutumin a hajin bana sun zo sun je taftin za su sai kaya mai karyayyen haƙorin nan. Da na ce mishi fiyu, wai sai ya ce min Shehu Ibrahim. Wallahi abin da ya faɗa min kenan. Salatul Fati da ya ce ta wuce, wai ta wuce Ibrahimiyya fiyu, da na ce masa fiyu wallahi ba mu gaisa ba mishi sallama ba, sai ya ce min Shehu Ibrahim. Su biyu muka haɗu da su mun je siyan kayan sallah a wannan hajin aka yi abin nan. To Allah ya ganar da mu gaskiya.
Amin, amin.
Allah ya ba mu ikon bin gaskiya duk inda take.
Amin.
Yau malam da Allah ina neman wata alfarma da addu'ar ka da ta yan uwa musulmai, yau Allah yau kakana rasuwa ɗazu da safe.
Salam. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta.
Amin ya hayya qayyum, amin ya hayya qayyum.
Allah ya kai rahama kabarinsa, Allah ya ba ku haƙurin jurewa.
Amin, Allah ya ƙara.
Amin.
Amin, salamu alaikum.
Mu kuma Allah ya kyauta namu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ganin da Allah kai ka tafi ka turo shehunanka. Eh, nan jama'a ai kira, in an kira zan ɗauka. Eh, kana ta kira ka ƙyale jama'a masu karatu, ko dai ka je ka turo ko daga Abuja ko daga ina ne da Allah. Eh, ka je ka turo ko jahilin da na biya karatu ya zo. Eh, amma kai dai ba za ka iya ba. Shi ma na san ba zai iya ba. Eh, suna turo ku suna ɓata muku lokaci, ku kuma jahilai ne ba karatu kuka yi ba. Eh, ga namba nan da Allah ai ta maimaita namba. Eh, ga namba nan ai ta maimaita ta. Eh, ai ta maimaita namba da Allah. Eh, karatu ya fita tas. Eh, da Allah ga namba nan da Allah ai ta maimaita namba. Duk wanda yayi zagi ku sa masa namban nan. Allah na tuba idan ni na sami irin wannan damar, ai tuni na rusa ɗariƙa. Kawai a zo a zauna a ce in kira, kawai a tattauna. A wala da tuni na gama rusa ɗariƙa in ni na samu wannan damar da na baku. Kaga ya kamata a ce ku kun rusa tafiyar sunna da daman nan da na baku yanzu. Shi yasa kawai ku fito ku gaya al'umma saɓani ne tsakaninku da malaman hadisi, ku sufaye. Duk wani wanda zaka ga sun kawo to yana da alaƙa da sufanci. Kuma a ƙa'ida ta tattaunawa shi yasa na janyo na karanto na ɗauko magana Ibn Hajar. Yawwa, saboda kada ka zo ka karanto min zancen sufaye. La yustadallu bi qawli sahibil madhhabi fi intisari madhhabihi, tattaunawa ake. Ibn Hajar ai ba wahabi ba ne. Ibn Hajar ba wahabi ba ne. Haka Imamun Nawawi shi ma da na so da na ɗauko zancensa shi ma na karanta, shi ma ba wahabi ba ne. To ku duk waɗanda za ku karanto sufaye ne. A Ai daman mun yi zaton su za su ce ana ganin sa kuru-kuru ai. Eh. Shi yasa ina ganin zan tashi fa. Zan tashi fa. Zan tashi jama'a, zan tashi. Jama'a fa zan tashi fa. ‘Yan ɗariƙa zan tashi, Alkanawi zai tashi ‘yan ɗariƙa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, akramaka Allah.
Ce barka da wannan lokaci, Allah ya taimaka.
Amin, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Lafiya alhamdulillah. Na ce ana program ɗin ko an riga an kammala?
A ana yi.
Yawwa, saboda na ji wani lokacin sai network ɗina yana ɗauke yana dawowa.
Eh, ana yi gaskiya, ana kai ma.
To masha Allah. Wato maganganu ne nake so zan yi su guda biyu amma cikin ɗan takaitan lokaci.
Na'am shek, muna jin ka.
A ƙarƙashin wannan na farko, wato shi wancan wanda ya sauka cikin maganganunsa ya kawo wani hadisi da farko riwaya ta Imam Muslim, amma da ya faɗa ku cewa lalle ita wannan riwayar kusa ce a kansa, sai ya zame ya sake dawowa ta Bukharin dai da kai sharhinta, ka kawo sharhi maluma ƙarƙashinta. Wanda yana da dalilin da ya sa da Imam Muslim da irin su Imam Lalaka'i cikin sharh itiqadi ahli sunnati wal jama'a da maluma mabambanta suka kawo ta da lafazin guda biyu domin su nuna maka akan cewa akwai shakka tarawi, shakkin ne lirawi. Ɗaya riwaya ta ce marra'an fil manami fa sayrani fil yaqzati, wata kuma ta ce au laka anna ma ra'ani fil yaqzati, kamar yadda shi Imam Muslim ya kawo a cikin littafin sa. Da Imam Nawawi ya zo sharhi ƙarƙashin wannan hadisin, shi yake cewa qawluhu man ra'ani fil manami fa sayrani fil yaqzati aw laka anna ma ra'ani fil yaqzati, sai ya ce qala al ulama, ya ce malamai sun ce, tare da cewa shi Imam Nawawi wato ana nasabta shi zuwa ga sufaye. Sai ce in kana alwaqa, ya ce idan har abin da yake afkuwa ko abin da ya faru cikin wancan hadisin fi nafsil amri akan wannan lamari, fa ka anna ma ra'ani, wato ya faru ne da lafazi fa ka anna ma ra'ani, cewa kamar ya ganni ne a wato farki. Sai ce fa huwa ka qauli, sai ce to kamar faɗin sa ne sallallahu alaihi wasallama. Kaga idan wannan lafazin ne, to yana da wato ainihin mutaba'a, yana da wato shawahid da suke tabbatar da cewa eh tabbas haka yake. Daga ciki sai ce kamar faɗin sa faqad ra'ani, wato wacce riwaya da ya kawo cewa faqad ra'ani haqqa da sauransu. Sai ce au faqad ra'al haqqa, ko cewarsa faqad ra'al haqqa, ya ce kama sabaka tafsiru, kamar yadda na yi bayanin sa a baya. Sai ce wa in kana, idan kwa lafazin ya kasance ne cewa sayarani fil yaqazati, cewa zai ganna a farki, sai ce fa fihi aqwal, to ya ce a daidai kuma nan gurin akwai maganganu wanda yake maganganu ne guda uku. Yace ahadu ta farko al-murad bihi ahlu asrihi, wanda ake nufi a wannan hadisin shine mutanen da suka yi zamani tare da shi. Wa ma'anahu, ma'anarsa ita ce anna man ra'ahu fi naumi, duk mutumin da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a bacci a can garutu, wato lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake raye kafin yi wafati, ya gan shi a can garinsu, walam yakun hajara, bai riga ya yi hijira daga garin nasu ba, sai ce yuwaffiqahu Allah ta'ala lil hijra, to Allah zai datar da shi da yin hijira domin ya zo ya ga Annabi ido da ido. Kaga wannan ana magana ne akan wato lokacin da Annabi yake a rayi. Sai ce mi? Sai ce wa ru'yatu sallallahu alaihi wasallam fil yaqzati ayyana. To a nan kaga zai Annabi sallallahu alaihi wasallama a farke da idanunsa. Sai ce wa Thani, ita kwa magana ta biyu, ma'anahu, ma'anarta shine annahu yara tasdiqa tilka ru'ya fil yaqzati, zai ga wato gaskiyar abin da ya gani din na a mafarkin nasa a farki, fid daril akhirati, wato amma a ranar lahira, li'annahu yarahu fil akhirah, domin zai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a lahira, ko kuma lallai waɗanda za su ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a lahira su ne jami'u ummatihi, dukkanin al'ummarsa.
Yace man ra'ahu fid dunya wa man lam yarahu. Da waɗanda suka gan shi a duniya din a cikin mafarki da wanda ba su gan shi ba, to duk za su gan shi. Sai ce wa thalithu, magana ta uku, yarahu fil akhirati ru'yatin khassa ko ru'yatu khassatihi, wato zai gan shi a lahira amma gani ne wanda yake na keɓantattunsa, fil qurbi minhu, waɗanda suke makusantansa ko ta fuskar kusanci da shi. Sai ya ce wa husulu shafa'atihi, da kuma samun ceton annabi, wa nahwi zalika, da makamata haka. Sai Ibnu Hajar ya ce wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Kaga wannan bai tace maganganun da Imam Nawawi, afwan, maganganun da Imam Nawawi ya kawo ƙarƙashin shi wancan lafazin. Idan wancan lafazi ne, yana da hadisai da suke tabbatar da shi. Idan kuma wannan nabi ne, ya ce to cikin ɗayan ukun nan za a samu. To tare da cewa kaga Imam Nawawi ba dan ba wahabi ba ne ba, kuma ya rayu karni na shida, hijira tana 500 da wani abu. Kaga wannan yake nuna maka cewa wato abu ne sananne a gurin malaman hadisi ma'abota ilimi wanda suke a duniya an yadda da su a ɓangaren ilimin hadisi cewa ba a ganin annabi kuru-kuru. Wannan magana ana yin ta ne kafin annabi ya wafati, amma lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati ba za a kuma ganin sa kuru-kuru ba. Shine abin da Nawawi yake nufi bisa ga wannan ababen da ya kawo. Sannan magana ta biyu wadda zan karkare da ita shine, wato malam, waɗanda suke cewa din da sun ga annabi sallallahu alaihi wasallama, ban sani ba ko ana jina.
Na'am, ana ji.
Waɗanda suke cewa sun ga annabi din na a farki, wato akwai da yawa fa waɗanda wato ba ƙarya suka yi ba fa, su gan shi ƙuru-ƙurun ba ƙarya suka yi ba, to amma kuma ba ainihin annabi din suka gani ba, domin shaidan zai iya zuwa ya ce maka shi annabi ne, amma bai isa ya ɗauki siffa ta annabi ba, bai isa ba, siffa ta annabi din ce ba zai ɗauka ba, amma zai iya zuwa ya maka ƙarya ya ce shi annabin ne. Saboda abin da hadisan suke nuna da fassara da wato ainihin magabata suka yi cikin tabi'ai shine wato shedan ba zai iya ɗaukan siffa ta annabi ya zo da ita ba. To kaga wannan yake nuna alal akas zai iya zuwa da wata siffa wadda ba ta annabi ba ya ce shi annabi ne. To a ƙarƙashin wannan da yasa na faɗi wannan maganar, akwai wata hikaya ta wato a Sheikh Abdulkadir Jilani wadda take shahararriya hatta a gurin sufayan, wanda yake ba da labarin abin da ya faru da shi, wanda zan karanto ta yanzu daga wato littafi na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda shi ɗalibi ne na wato Ibn Qudamah al-Maqdisi, wanda shi kuma Ibn Qudamah ɗalibin Abdul Qadir al-Jilani ne. Kaga isnadin sa ahli ne zuwa ga Abdul Qadir al-Jilani, mutum ɗaya ne tsakanin su. An gane ko? Sannan kuma shahararriyar kissa ce hatta gurin sufaye, dan haka ba buƙatar sai mun tafi littattafan sufayen, inda yake ba da labari akan cewa shi Sheikh Abdul Qadir al-Jilani yake cewa kuntu marratan fil ibadati, wata rana ina zaune ina ibada, fara'aitu arshan aziman, sai na ga wani wata karaga, gado na mulki mai girma, wa alaihi nurun, da haske akan wannan karaga din. Faqala li, sai wannan hasken ya ce da ni, ya Abdul Qadir, ya kai Abdul Qadir, ana rabbuka, ni ne ubangijinka. Kaga ba wai ganin annabi kuru-kuru ba ma, har shi dan ma zai iya zuwa ya ce shine Allah. Sai ce wa qad halaltu laka ma haramtu ala ghairik, ya ce kuma na halatta maka abin da na haramta wa waninka. Kaga inda suke samo ilimin haƙiƙa daga shedan. Kala, sai ya ce fa qultu lahu, sai na ce da shi, a anta Allah allazi la ilaha illa hu, shin kai ne Allah nan wanda babu abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai shi? Sai ya amfani da lafazin Allah, wanda shi shedan sai ya amfani da lafazin Rabbu. Sai ya ce ikhsa ya aduwullah, sai ya ce tur da kai ya kai wato makiyin Allah. Kala, sai ya ce fatamazzaqa zalika nur, sai wannan hasken sai ya ci kurkuɗe, wasara zulma, sai ya zama wato ya koma duhu. Wa qala, sai ce ya Abdul Qadir, ya kai Abdul Qadir, najauta minni, kai kam kai tsira daga sharri na, daga gare ni, bi fiqhika, da wato fahimtar ka, fi dinika, cikin addininka. To kaga wannan in jahili aka samu shi kenan an rubuta shi. Sai ce wa ilmika, da kuma iliminka. Sai ce wa bi manzilatika fi ahwalika, ko bi manazilatik, wannan kuskure na da ba zai zama bi manzilatika fi ahwalika, da kuma matsayinka a halinka da kake da ciki. Sai ya ce laqad futintu bi hadhihi alqissa 70 rajula, ya ce lalle wannan kissa tawa ko wannan labari nawa ko wannan salo nawa da na zo maka da shi, ya ce na fitintunu aƙalla mutum 70 kafin kai. To kaga wannan magana tana da ɗan tsayi, ban karasa ta ba, amma zan takaita nan. Me mahallu shahid shine shedan na iya zuwa ya ce maka shine Allah, kuma na iya zuwa ya ce maka shine annabi, kuma zai iya zuwa maka a sura ta wani shehin ka ya ce shine wannan shehi din.
Saboda haka wannan ba abin mamaki ba ne. Da haka abin da za mu faɗa shine har yanzu dai wannan tahaddin naka muna nan, su kawo mana wani malami wanda ba bai da alaka da sufaye, ba sufi ba ne ba, malami ne kawai, malami na hadisi, malami na addinin musulunci, ba sufi ba, wanda yake da ita wannan fikira din ta cewa ana ganin annabi kukuru bayan wafatarsa. To wannan shine abin da zan takaita a nan gurin malam. Allah ya muku albarka kuma ya albarkaci iyali, ya kuma yi riko da hannunku, ya tsare ku da tsarewarsa.
Amin Sheikh, Allah ya saka da alkhairi har da ku Sheikh, kuma Allah ya muku fiye da namu, Allah kuma ya ba ku lafiya. To ina ganin ga wani nan yayi kira, ku bari mu bashi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dan wadawa muke magana?
Malam, kana magana da Musa Abu Annur.
To Malam Musa, barka da ya wajen.
Wallahi malam, alhamdulillah, muna godiya, muna godiya sosai da sosai. Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji Allah ya yi muku jagora.
Amin.
Allah kuma ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta.
Allah ya mana.
Ya rabbul alamin.
Amin.
Mun gode, mun gode sosai wallahi. Yanzu haka ina gane ina kallon ka.
Masha Allah, masha Allah. Jazakumullahu.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Na gode malam.
Amin, amin. To na kusa tashi fa. Zan tashi. Zan tashi. Ban samu wani ɗan ɗariƙa ba. Kamar yadda na faɗi nake cewa wato wancan jahilin prof ɗin ƙarya yake yi. Ya ce wai saɓani ne tsakaninsu da wahabiya, ƙarya yake yi. Saɓani ne tsakaninsu da malaman hadisi wanda su suke kawo hadisan Annabi Muhammadu da sufaye. Wannan shine. Kuma abin da zai baka mamaki shine yadda na faɗi, duk cikin malaman nan na hadisi, hatta Imamul Bukhari ɗin da ya kawo hadisin da suka fake, shi karan kansa ba ya kawo shi ba ne babin ganin manzon Allah ƙuruƙuru. Cikin babu marra annabi sallallahu alaihi wasallama fil manami ya kashi. Wato shi karan kansa bai fahimci hadisin yana nuna ana ganin manzon Allah ƙuruƙuru ba, saboda ba za ka taɓa fahimtar cewa ana ganin manzon Allah ƙuruƙuru ba sai ka tattaro hadisan babu. Shi yasa shi ma ba hadisin nan guda ɗaya ka cikin babun ba, sai ya kawo waɗansu hadisai sai ya haɗa ya dunƙule da wannan hadisin ya kawo a cikin babu marra annabi ya fil manami, babun wanda ya ga annabi cikin bacci. Su kuma sai suka kafirce wa sauran hadisan da ya kawo, suka ƙaryata su, suka ce ba su yarda da su ba, da wannan kaɗai suka yarda. Kuma shi wannan ɗin shi ma ba a babin ganin manzo Allah ƙuru-ƙuru ya kama. Haka kuma malaman hadisi ba wanda ya taɓa zuwa ya haɗa babin cewa ganin manzon Allah ƙuru-ƙuru, babu. Shi yasa saɓani ne tsakaninsu su da suka karkace, sufaye suka zo da wannan fitinar. Ba wani wahabiyawa, malaman musulunci su ne aka saɓawa, malaman fanni su ne aka karkacewa, da su ake rigima, ba da wannan ahli sunna ba, ko a ce wani wannan, ko a ce da wahabiya ko da izala. A'a, jahili ne zai zo ya zaunar da kai ne ma wannan ƙaryar. Amma ɗalibin ilimi wanda ya je makaranta ya san me ya karatu, ya karatu, ya san kawai wawa yake kallon ka. Wannan kenan. Idan 'yan ɗariƙa ba ku zo ba, to wannan matsala ta ganin manzon Allah zan yi gaba, zan ci gaba da zaƙulo jahilcin da wannan yaron prop ɗin. Wannan jahilin da zan ci gaba da bayyana jahilcinsa a cikin ɗariƙar kamar yadda na bayyana a baya. Jahilci na farko shine ɗora salatul fatihi akan wani cewa ai in kuka duba irin kalmomin da ke cikinsa shi yasa yafi. Wannan jahilci ne a ɗariƙa, saɓa wa Shehu Tijjani ne, ba akan wannan mizanin salatul fati yake ba, jahilci ne. Shehu Tijjani ma ya hana ɗora salatul fati kan wannan, wanda duk wanda ya bi ni halka ta farko ya ga haka.
Sannan halka ta biyu ta jiya kenan. Shine shi jahilin nan na prop ya ce wai su da suke magana ganin manzon Allah suna maganar ruhi ne, wai ba gangar jiki ba. Da na ce jahili ne kai, ƙarya kake, a ɗariƙan ma jahili ne kai. Na sa muku littafi na ɗariƙa na karanto muku cewa da jiki ne, da gangar jiki ne, da kuma ruhi. Kaga nan ma jahili ne. Sannan kuma yau kuma na biya masa karatu, na ɗauko hadisin da suke kawowa, na buɗe littafi na karanto, na shimfiɗa ƙa'idodi na karatu. Ba mu fita da natija cewa ana ganin manzo Allah ƙuruƙuru ba a karatu kenan. In kaga an tabbatar an kaucewa karatu, an fifita fahimta akan ilimi, ko ra'ayi akan ilimi, ko kare gida da mutum yake ciki na sufanci akan ilimi, shine zai fitar da natijar ana ganin manzon Allah ƙuruƙuru. Amma ilimi baya karɓar wannan, ƙa'idodi na karatu ba sa karɓar wannan. Wannan shine magana. Ina ganin in na tashi na rufe wannan babu, in na tashi na rufe wannan babu, in dai na tashi ga wani na ga yayi kira, tsaya a bashi dama. In dai na tashi na rufe wannan babun kuma sai babun fito da jahilcin jahili cikin ɗariƙa. In dai na tashi to na rufe wannan babun, na gama da ku kuma sai dai wani babi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalam ya shak, barka da ƙoƙari.
Na'am, barka dai, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Wallahi alhamdulillah, karatu ta the best.
To alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Wallahi malam, ai wannan totofin ne ai yi musu tsauri. Allah ya yi tsauri.
To amma kana ji? To ai shine asalin ɗariƙar kuma. Yaya zai musu tsauri?
Wallahi musu tsauri. Ai su wallahi ɗariƙan ma wallahi bai santa ba, shari'an ma kuma bai santa ba. Kaga dole sai dai zage-zage da kama-kama da dai hayaniya dai.
Gaskiya dai sai dai haka.
Ba koyi fa ga ba koyi jahilan cikin ba waɗanda ake musu kallon malaman. In wani malamin ya kwaɓo wani abin, kai ka ce wallahi.
Allah ya kyauta. To ina ganin zan tashi. Sai kuma Allah ya kai mu gobe. Wannan dai mas'alar ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙuru-ƙuru na gama da ita. Na gama da ita kuma. Sai dai a shiga wata kuma. Sai dai a shiga wata. Allah ya kyauta. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.